Waɗanda suka ɗebo makamai, suka siyi ƙuri'u, suka ware kuɗi don suna ganin cewa ko ta ware ko ta waraye akan duk abin da za su yi. To ga saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Na farko, idan aka haɗa baki da kai, aka baka makami, aka baka ƙwaya, ka je ka farwa wani, ka kashe shi, ka soke shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka kashe zai zo da wanda ya kashe shi ranar alkiyama, jijiyoyinsa na wuya suna ɓulɓular da jini, suna furzar da jini don tuna wanda ya kisan da ya. Zai ce, ya Allah, tambayi ne menene ya kashe ni? Allah ya ce, lima qataltuhu, me yasa ka kashe shi? Zai ce, li takuna izzatu li fulani, na kashe shi dan wane ci mulki. Allah ya ce, ƙarya kake, izza ta wace, da haka da kai da wannan duk jahannami ne mako. Sunana Nura Sale Jajaye, shugaban sashen addinin Musulunci na ɓangarori da dama. Akwai gidajen TV da kuma ɓangaren gidajen rediyo da kuma makarantu da ake jagoranta. Abin da za mu yi magana a kansa shine zaman lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa babu abin da ya kai zaman lafiya, kuma zaman lafiya shine yake ba kowace al'umma sa'ada dunawiya da sa'ada ukhrawiyya, ma'ana rayuwa ta jin daɗi ta duniya, rayuwa ta jin daɗi ta lahira. Na farko, ya kamata mutane su nisanci abubuwa guda biyu. Na farko, labaran ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azaba ta tabbata ga wanda ya ƙirƙiri wani labari na ƙarya don ya rikita mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal kadhibi, ku daina yin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ƙarya tana jan mutane zuwa fajirci, wa innal fujura yahdi ila nar, shi kuma fajirci yana jan mutane zuwa wuta. Wala yazalu rajulu, mutum ba zai gushe ba, yakdhibu, yana yin ƙarya, wa yataharra al kadhiba, yana kirdadan ƙarya, hatta yukutaba inda Allah kazzaban, har sai an rubuta cikakken maƙaryaci a gurin Allah. Haka idan kana so a rubuta ka cikakken maƙaryaci, to lalle ka ƙirƙiri labaran ƙarya. Annabi na biyu, zaman lafiya. Duk duniya, duk inda ka ga rayuwa ana yin ta mai jin daɗi, to zaman lafiya ne. Da haka ba daɗi a ce an tashi hankali. Waɗanda suka ɗebo makamai, suka siyi ƙuri'u, suka ware kuɗi don suna ganin cewa ko ta ware ko ta waraye akan duk abin da za su yi. To ga saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Na farko, idan aka haɗa baki da kai, aka baka makami, aka baka ƙwaya, ka je ka farwa wani, ka kashe shi, ka soke shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka kashe zai zo da wanda ya kashe shi ranar alkiyama, jijiyoyinsa na wuya suna ɓulɓular da jini, suna furzar da jini don tuna wanda ya kisan da ya. Zai ce, ya Allah, tambayi ne menene ya kashe ni? Allah ya ce, lima qataltuhu, me yasa ka kashe shi? Zai ce, li takuna izzatu li fulani, na kashe shi dan wane ci mulki. Allah ya ce, ƙarya kake, izza ta wace, da haka da kai da wannan duk jahannami ne mako. Da haka a sani cewa duk abin da ka ga ya rayu a cikin duniya, to babu abin da yake samun sa'ada ya samu kwanciyar hankali sama da a kiyaye jinanin mutane. Abdullahi dan Umar ya je ɗakin Ka'aba, ya kalli Ka'aba, ya ce, Ka'aba, na san ke ce mafi girman ɗaki, ke ce mafi darajar ɗaki, ke ce mafi alfarmar ɗaki, duk darajarki, duk kimarki, ran mumini musulmi ya cewa la ilaha illallah ya fi Ka'aba da mutunci da daraja a gurin Allah. Sannan mutanen nan guda uku, ku ji tsoron Allah: masu mulki, masu kuɗi da malamai. Malamai, ku daina raba kan mutane. Dukkanin abin da za ku yi, ku yi wa ɗora mutane akan tsari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutane su yi addu'a. Duk wannan hargowar da ake, duk wannan haragagar da ake, duk wannan harigidan da ake, duk wannan hayagagar da ake, Allah ya riga ya fitar da shugaban ƙasa da gwamna da ƴan majalisu da ciyamomi da kansiloli, duk Allah ya fitar da su. Kuma wallahi tallahi su ne ɗin dai, ko me za a yi, ko an tada, ko an yi kashe-kashe, in za a zubar da jini ya cika Kano ko ya cika Najeriya, wanda Allah ya kaddara cewa za su rayu wallahi sai sun rayu, wanda Allah ya kaddara za su samu mulki wallahi sai sun samu mulki. Allah ya ce, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Qulillahumma malikal mulki, Allah kai ne malikal mulk, kai ne mai ba da mulki, tu'til mulka man tasha, kakan ba da mulki ga wanda ka zo, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ka ƙwace ko ka fizge ko ka karɓa daga hannun wanda ka zo, wa tu'izzu man tasha, ka ɗaukaka wanda ka so, wa tuzillu man tasha, ka kaskantar da wanda ka so, biya dukkan alkhair, duk wani alkhairi yana hannunka, innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kai mai iko ne ga dukkan komai. Jamaluddin Qasim yake cewa wannan aya tana nuna cewa duk abin da dan adam zai bi isa ya samo wa kansa wani abu da Allah bai mallaka masa shi ba, kuma ba zai wuce kaddara ta Allah ba. Al-Imam Ibn Kasir ya ce Allah antal muti, Allah kai ne mai bayarwa, wa antal mani, Allah kai ne mai hanawa, wa antal ladhi ma shi'ita kana, Allah abin da ka so shine zai kasance, wa ma lam tasha lam takun, duk abin da baka so ba Allah ba zai kasance ba.
Sannan ina tunatar da ku wata kissa guda ɗaya don ku gane kaddara ta Allah. Wani bawan Allah ne, ranar da ake tara mutane ana ce mata yawan raddul mazalim, ranar da za a tara mutane duk wanda ya zalunci sai an masa hukunci. Da haka sai aka fito da mutane, wata tsohuwa ta zo tana kuka, ta samu wannan sarkin ta ce masa, don girman Allah, don girman Allah, kaka kashe min ɗana, ka ƙyale min shi. Sarkin ya mata shiru, ta ce ina haɗa ka da girman Allah, kar ka kashe min ɗana, ka ƙyale shi. Sai da ta faɗa ka sa uku. Sarkin ya haka ya goge fuskarsa ya ce, waye ɗan naki? Aka ɗauko fayil ɗinsa, sai a ga yayi laifuka da yawa. Ya ce wannan sai na kashe shi, sai na kashe shi, sai na kashe shi, ba zan ƙyale ba. Ta ce girman Allah na ce maka. Ya ce sai na kashe shi, ba zan ƙyale shi ba. Kawai ya ɗauko takarda yana rubuta, kawai sai dinga rubuta takarda, kawai sai bayar ya ce a tafi. Ana zuwa aka je, sarkin bayan sati 2 kawai ya fito yana yawo a gari, kawai sai ga wannan yaron yana yawo. Hankalin sai ya tashi, ya kira wasu ya ce wannan yaron ba na bayar da takarda na ce a kashe shi ba? Sai wanda ya zo da takarda sai ya ce masa, ranka ya daɗe, kaga abin da ka rubuta. Kawai da ya tashi sai ya rubuta a sake shi, a sake shi, a sake shi. Zuciya tana cewa a kashe shi, amma hannunsa yana rubuta a sake shi. Sai ce qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Allah ya sanya komai yana da iyaka. Da haka duk abin da kaga mutane za su yi, duk rashin kirkin da za su yi, duk zubar da jinin da za su yi, Allah ya ware shugabanni. Sannan kuma duk wanda ya zaɓi wani ya tuna amsar da zai bayar a gaban Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ya Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Ubangiji ka ji tausayin mu, ya Ubangiji ka tausaya mana. Ya Allah kakka kalli wawayen cikin mu, Allah kakka kalli ƴan shaye-shayen cikin mu, Allah kakka kalli masu ɓarnar cikin mu, Allah ka kalli bayinka waɗanda in sun rantse da kai sai ka kuɓutar da su. Ya Allah ka tausaya mana, ka fitar da mu daga cikin ƙangin da muke ciki. Ya Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, ya Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, ya Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka wadatar da mu da abin da za mu ci mu sha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.